To shi yasa maganar da ake kamar shi wancan da yake magana cewa tambayar mai wannan matsala ta salsal, kamar yadda malaman fiqh suke magana a kansa, mai matsalar kamar yoyon fitsari ko mai yoyon bayan gida ko macen da take da matsalar jini. To sai yake tambaya cewa shi ya rikice, ya zai kasance wajen ibadarsa, yana samun kokwanto. Kaga sai abin da ya kamata ya la'akari da shi shine cewa irin wannan yanayi mai wannan matsala addini mai sauƙi ne. Idan matsalar ta zo masa ko abin ya same shi na matsala, to sai ya dinga yin tsarki kowace alola. Kowace alola zai sai ya je ya mata tsarki, sannan kuma ya sallah. Kuma sharaɗi na biyu, kada ya shiga cikin wannan sallah ɗin ko ya alola sai idan lokacin sallah ya shiga. Kamar sallah azahar misali, kada ya yi alwala tun ƙarfe sha, misali a ce ƙarfe 10 ko 11 da makamancin wannan, sai ya bari sai lokacin sallah ya shiga. Idan lokacin sallah ya shiga, sai ya shiga ban ɗaki ya tsarkinsa. Yana yin tsarki sai ya alwala, daga nan kuma sai ya koma sai ya tafi masallaci. To irin wani masu wannan matsala mai yoyon bayan gida, mai yoyon fitsari, to irin wannan mataki ya kamata su ɗauka na wannan mataki cewa su ringa yin alwala kowace sallah. Sannan kuma abin da jan hankali da nake so ne masa shi wannan ba Allah, musamman da yake mun bayanin cewa yana samun yawan kokwanto, sai ya ma'ana sai ya alwala sau 10 ko sau 20, yana ta tunanin bai wanke wata gaba ba, to ya bari shaiɗan ne ya aure shi. Shi yasa sai ga mutum yana ta kokwanto sallarsa, sai tayar da sallah, sai ma'ana ya yanke sallarsa. Shi yasa kamar yadda yake gaya mun cewa in ya zo yin sallah kafin ma ya.